Ƙarshen tika-tika-tik, na'urar mutum-mutumi na aikin sanya sabon murfi mai rufe yaruf a kan rijiyar man kamfanin BP da ke ci gaba da tsiyayar da mai a gaɓar tekun Mexico. Ta yiwu wannan mataki ya dakatar da man da ke tsiyaya, abin da ke ci gaba da haifar da matsala ga tattalin arziki da rayuwar al'umma da kuma muhalli. Tambaya ta gaba ita ce, shin sabon murfin zai yi aiki? Kamfanin mai na BP zai fara aikin gwaji ta hanyar rufe bututun rufe domin ganin ko man zai daina tsiyaya ko kuma zai fara tsiyaya ta wata kafar ta daban. Mataki na ƙarshe na dakatar da tsiyayar man shine kammala tona wata sabuwar rijiyar mai da za ta rage ƙarfin man da ke tsiyaya, sannan a toshe wadda ta ɓalle da ta ɓoko da siminti. Bayan kusan watanni 3 da kuma yunƙuri daban-daban na toshe man da ke tsiyaya, ta yiwu wannan shine mataki da zai kawo ƙarshen matsalar tsiyayar man da ta yi mummunar illa ga gaɓar tekun. Kamfanin mai na BP ya ce ya sanya marfin mai nauyin tan 40 a kan bututun da ke nisan mil 1 a ƙasan teku. Kamfanin ya ce idan wannan matakin ya yi nasara, hakan zai taimaka wajen toshe rijiyar gaba ɗaya.